Domin su yaɗa manufarsa yin shugaba.
Shirin da ake nunawa yanzu a talabijin, a katse shirin yanzu, a dakatar da shi, a daina nuna shi yanzu yanzu nan.
Mulki ni'ima ce.
Tunda ta zagi wannan gwamnatin, to ina cikin gwamnatin kuma ina ci a gwamnatin nan, ta zage ta, to ai ta zagi haddani.
Allah. Allah bai ga su nan fa.
Na ɗauka wa kaina wani alƙawari guda ɗaya, ba zan taɓa faɗar ƙarya ba.
Ko da wasa kada na ƙara ji ka soki gwamnati.
To amma ranka ya daɗe, dakata da Allah.
A kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Me kake so? Me kake nema, Aiman? Me kake so? Gashi nan har ka kusan faɗuwa.
Bal ɗita nake nema.
Haba Aiman, kana cikin wannan halin za ka iya buga bol?
Ni dai a bani bal ɗita, bal ɗita nake so.
Assalamu alaikum. Barka da asuba, baba. Sun zo jiya da daddare. Ok, to zan biyo ta gidan. Idan na shirya zan biyo ta gidan insha Allah. Ka kwantar da hankalinka, baba. Ka kwantar da hankalinka insha Allah.
Allah shiga fata malam. Kamar yadda na faɗa maka, mun yadda an samu ɗan kuskure. To wannan ne ma yasa mai girma gwamna yake son ganin ka kai tsaye. Allah ya gafarta malam.
Wato Alhaji Yakubu.
Na'am.
A yi haƙuri. Ina da ɗan wani uzuri ne.
Allah shiga fata malam. Kamar mai girma gwamna ya ba da goyon gayyata a kaudawa gayyata nan kai. Ku kuke ta kira da a gyara. To mun yadda yanzu gyaran muke so za a yi. To kuma ai kaga sai kuna nan malam.
Babu komai. Zan zo insha Allah.
Godiya muke yi. In jira ka ne mu tafi tare?
A'a. Zan zo da kaina.
Ba laifi.
Zan zo da kaina.
Godiya muke yi. To a iso lafiya. Sai ka zo malam. Masha Allah. Ikon Allah.
Kun gani? Cikin attendance ba ku. Test ma ba ku. Kuma ba ƙananan yara ba ne. Duk wadda ta zo jami'a ta wuce ƙaramar yarinya.
Yanzu ne ya kamata a ce kun gina rayuwarku, ba ku gurɓata ta ba. Ina kuke lokacin da aka yi test?
Ni dakta, wallahi na ɗan eh.
Kin gani ko? Maganar ma kin kasa. Shaye-shaye ba abin da zai haifar ma da rayuwarku. Sai da na sani. Ba kwa tunanin za ku yi aure? Kuma in kun yi auren nan ku za ku haihu. Kuna so idan kun haihu 'ya'yanku su yi abin da kuka yi? Za ku so 'ya'yanku su yi abin da kuka yi? Ku taimaki rayuwanku. Kuma ma a haka wa zai aure ku?
Dakta, ni wallahi, wallahi
Wallahi me? Sai.
ina cikin damuwa.
Damuwa? Shaye-shaye baya cire damuwa. Da lokacin da ka sha kayan maye, hankalinka ya ɗauke. Kana dawowa hankalinka, wannan damuwan da kai shi zai dawo maka. Me amfanin shi? Kin ɓata kuɗinki, kin ɓata lokacinki, kin ɓata karatunki. Ina ranar shi? Yanzu ki duba ki gani ƙawayenku suna an kai su rehabilitation. Tun suna ƙanana. Sun haukace. Ku yi ƙoƙari ku taimaki rayuwarku. Ku ci kanku daga wannan masifar shaye-shayen da kuke ciki. Ku bar wannan rayuwa. Ko don ba komai ma. Don kammala karatunku. Ku samu result mai kyau. Kun ji? Da fatan kun ji abin da nake faɗi. Excuse me. Assalamu alaikum malam. Na'am, Excellency. Eh, ina office. Ok, to shikenan ba komai sai kun ƙaraso. To sai kun zo. Yanzu ina da baƙi. Ku je zan ƙarasa a nemo mu.
Ok. Mun gode malam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An Sani.
Sahabi, ina gajiya?
Barka da asuba. Tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Dama dai ko da baka zo ba, yanzu nake shirin in na tashi zan sa yaro ya kira ka ko kuma in kira ka a waya.
Amma ba waccan magana ce take tafe da ni ba, wata ce.
To, me yake faruwa?
Wato wallahi man Sani ina cikin matsaloli ne sun min yawa. Don haka sai nake ganin na yanke shawarar kawai motar nan ko siyar da ita kawai za a yi.
A'a. To, amma fa ka san Malam Sahabi motar ka ba za ta yi daraja ba tunda dama injin ta ya riga ya buga. Ka san da haka ko?
Na sani. To amma kai a ganin ka nawa za ta?
Eh to, ni dai ba ka ga ba mai sayar mota ba ne, amma dai na san ta yi wuta, ta yi iya wuta ta 50,000 saboda ta yi cin ruwa.
50,000?
Eh mana.
Haba man Sani. An duba lamarin nan a ce mota kamar wannan a ce 50,000.
A'a to, abin da za a yi, bari zan kira masu siyan motar nan su zo sai in haɗa ka da su, abin da kuma kuka yi daga baya kuma dai kwa san yadda kuka yi dai da su dai. Wannan dai shi ne.
To da hakan ma ka ce dai to yanda dai kuka yi da su ɗin ka kira ni.
Ba matsala.
Eh, bari in koma ni.
Na gode.
Yauwa, na gode.
Kai, gaskiya ka duba wannan liman da ƙarfin halin gaske yake. Ka duba yadda motarsa take ta faman bulbula hayaki, amma a hakan ya dage sai an yi gaskiya.
Taurin kai ne da shi fa.
Wai ma tukunna wannan shegen taurin kan nan nashi zai bar shi har ya amsa gayyatar mu kuwa?
Wane shi?
Gaskiya.
Allah shiga ta mala. Ha, akramaka Allah.
Akramakallahu.
Allahu akbar. Sannu da zuwa.
Salamu alaikum.
Akramakallahu.
Malamai magada annabawa an ƙara so.
Eh, to madalla.
To bismillah. Eh, mai girma gwamna yana nan.
Assalamu alaikum.
A'a, Excellency, Excellency.
Dakta, dakta.
Barka da isowa.
Yauwa, sannu.
Amma ban yi tunanin zan ganka ba.
Eh to,
Na yi tunanin kun yi nisa yanzu ai.
wato muna tafiya sai mota ta samu matsala. Da na kirawo bakanike sai ya ce ba zai iya gyaran a nan wajen ba. Dole sai an ɗauke ta an kai ta gareji. Sai in ce to bari in yi sauri in zo wajen ki. In babu inda za ki, sai ki ara min motar ki sai in amfani da ita ko?
A babu inda zan je.
To shi kenan.
Kaga abin da nake faɗa maka. Kaga tun kaya suna tafiya, abubuwa na tafiya, wannan siyasan, wannan siyasan, tuntuni ina faɗa maka. Gashi yanzu har ya kai ga motarka.
To abin da za ki lura dakta, in ka zo za ka yi harkar jama'a ko za ka taimaki al'umma, dole ka haɗu da ƙalubale nan da nan. Kuma babban fata in dai za ka samu abin da jama'a za su samu jin daɗi da canji, to ko me ka rasa, duk abin da zan rasa nawa ni ban damu ba. Su dai jama'a su samu canjin da ake buƙata.
Ta Ubangiji Allah ya taimako, Allah ya jagora.
Amin, amin, amin.
Amma gaskiya
A'a, dakata. Ban san ki ce amma. Allahn nan da aka ce taimaka ya ba da sa'a, kawai a tsaya a haka a ci gaba da addu'a. Zai taimaka.
shikenan, Ubangiji Allah ya jagora.
Amin, amin, na gode.
Ga makullin mota.
To madalla. Na gode ƙwarai, sai mun dawo.
Yawwa. Excellency, ga ruwa ka sha mana.
Na'am. A'a, alhamdulillah. Ai na bar mutane, ai bai kamata in tsaya shan ruwa ba ko wanda wanda ya sa aiki a gabansa ai shan ruwa ai ba nasa ba ne yanzu.
Ko ɗan yaya ka ɗan sha mana. To Allah ya jagora, Allah ya tsare hanya.
Amin, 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 amin.
Sai kun dawo.
Yawwa.
Gaskiya abubuwan sun ɗan rincaɓe a halin yanzu dai. Eh, a'a, yanzu na yi baƙi ne. Bari za mu yi magana. Na gode. Yawwa. Aha. Eh, bismillah, ku shigo mana, ku shigo ku zauna, ku shigo. Ku shigo. Allah ka fita malam, bismillah, zauna zauna ana. Kai Yakubu, da wannan mu zauna.
Okay, sir.
Yawwa. Zauna zauna. Bismillah. Kai. Gaskiya mun ji daɗin zuwanka na shiga fita malam.
Barka da ya aiki.
Alhamdulillah, kuma ina ga kar mu ɓata lokaci, gwanda kawai mu shiga abin da ya kawo mu ko?
Tabbas.
A gaskiya Allah shiga fita malam, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka gamsu da sahihancin irin fatawoyin da ake gabatarwa, musamman abin da ya shafi sha'anin addini. Kuma mun yi la'akari da cewa Allah ya baka nasibi na al'umma. Jama'a suna sauraron ka, suna kuma bin irin abubuwan da ake bayani a kai. Sai dai wasu abubuwa kuma shi Chief Detail ya yi bayani a kansu.
Wato a haƙiƙanin gaskiya malam, muna jin daɗin yadda kake gudanar da shirinka. To amma abin da ba mu ji daɗinsa ba shine, me zai hana idan aka gano wani kuskure a rinƙa zuwa kai tsaye ana sanar da mu maimakon faɗinta a kafafen yaɗa labarai? Ƙofar ofishin mai girma gwamna da namu duk a buɗe suke. Idan kai haka, mu ma za mu ji daɗi kuma za mu gyara.
A kara makalla, shi mai girma gwamna mutum ne wanda yake son kyautata wa kowa da kowa. Saboda haka samunsa kai tsaye shi ne mafita.
To, na ji daɗin jin wannan bayani daga gare ku mai girma gwamna. Amma shi sha'ani na limanta dole sai mutum ya bi turbar umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Sannan mu ba ma ƙin wannan gwamnati. Muna so ne kawai ta yi abin da ya kamata na daidai. Sannan kuma wajibi ne ga al'umma su yi biyayya ga shugabannin da Allah ya baiwa mulkinsu.
To,
Sannan kuma su ma shugabanni Nauyi ne a kansu su ga sun yi hoɓɓasa sun sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora musu na al'umma.
To, in dai wannan ne, ai abu ɗaya muke faɗa, we are on the same page.
Tabbas haka yake.
Ai babu inda muka samu wani karo. Ai akramakallah, ƙofar mu a buɗe take. A duk lokacin da ake so a zo a gama, ƙofar mu a buɗe take, a zo kai tsaye, kar a ji wani abu. Ko?
To shi kenan.
Haka yake.
Eh.
Babu damuwa. A ranki dai, in dai buƙatar kenan zan iya tafiya ai ko?
Haba akramakallah. Kamar ana koraka? Haba. Your Excellency. Maganan nan da muka yi ran nan. Maganan
Yayi. To.
Akramakallah. To ba laifi. Sai mu je mu raka ka ai.
To ranki dai.
To, mun gode ƙwarai da gaske da wannan amsa kira da aka yi.
Ƙwarai da gaske.
Mun gode, Allah saka da alheri. Yawa.
Bismillah.
Yawa.
Allah shi gafarta malam, ai mu sai dai godiya.
To, to.
Alhamdulillah, abu ya yi daɗi ƙwarai da gaske akramakallah.
To shi kenan.
Eh, mai girma gwamna kuma ya ji daɗi ƙwarai da gaske.
To, to.
Da aka amsa kira, aka amsa gayyata aka zo, mun ji daɗi, mun gode.
To, to shi kenan.
Ƙwarai da gaske. To bayan wannan kuma mai girma gwamna ya ce in maka albishir. Akwai tukuici da ya ba da a baka akramakallah.
To, mene ne tukuici kuma a nan? Ni ban ga abin, na ansa kira ku na zo, mene ne tukuici kuma?
Ai ba komai, Allah ya gafarta malam, shi alheri. Mota ce mai girma gwamna ya ce a baka. Saboda hidimarka gaskiya mota ɗaya ta yi ma kaɗan. Kana da almajirai da yawa. Wata tafiyar in za ka yi sai dai ka ce ku gaba mu za mu same ku can. Ko kuma ku ku tafi ku ce, ka ce ku ku same mu a can. To shine mai girma gwamna ya ce to ya kamata a baka mota. Akramakallah. A karɓa, alheri ne ai.
To shi kenan.
Ƙwarai kuwa. Sha Allah, motar ga ta can. Eh, tana wancan block ɗin.
To.
Mu je sai ka ganta.
To.
Insha Allah, ina ma iya sa direba ya kai ma har gida sai a kai ta.
Wato ne mamakin yadda mutumin ne ya sa hannu ya karɓi motar nan hannu biyu biyu ba tare da wata jayayya ko gardama ba.
Chief da kenan. Ka san wani abu? Bari in gaya maka yadda wasan yake. Ai ka ga wannan wasan shine mene?
Chess.
To da mun fara wasa da kai, kai mun mugun wasa. Misali, da ka riga kai mun haka, sai ni kuma sai in ma haka. Kaga ina zuwa nan? Ai ba nan na tsaya ba, sai in tsalle in dawo nan. Kaga waɗannan sun zama 'ya'yana, sai in kwashe su. Na gama da kai.
Kafi gwamna, wato idan na fahimce ka, kana son ka tabbatar mun da cewar mai laya ya kiyayi mai zamani, shi yasa kai mun wannan chess ɗin.
Ka gane? Ai ƙaramin abu ne yadda za ka fahimta ƙwaƙwalwa ta ɗauka. Wannan malamin dama na faɗa maka, muddin idonsa idon gwamna, to sai fa abin da muka yi da shi.
Wato ka san me yake ban mamaki, kafi gwamna? Ina iya tuna ranar da ko lokacin da mutumin nan babu yanda ba a yi da shi ba ya karɓi irin waɗancan magudan kuɗaɗen, amma ya ƙememe ya ƙi, sai gashi yanzu a karan banza ka ba shi mota ya kuma sa hannu biyu ya karɓa.
Wannan abin iya yi kenan, kashin rana da fitila. Wai shi kai ya karɓa a ce ya karɓa cikin mutane. Shi kuma iya takunsa kenan. Ka san waɗansu da daddare suke karɓa. To wannan abu ne ma mai sauƙi. Ai zan ƙara ba shi wani mamakin na musamman, domin ko zai ji wani alert mai nauyi ya sauka jingim akawunt ɗinsa.
Ranka ya daɗe. Wato ka san me? Mai girma gwamna zai matuƙar farin ciki tare da murna idan ya ji irin ƙoƙarin da kake masa.
Ai farawa aka ya zama cikin aljihuna. Ai karo ɗaya ake yi tsakanin rago da ɗan akuya.
Na yadda.
Ni ne fa.
Za mu gani abin da zai yiwu. Ko babu ko. A'a.
Sannu yallaɓai.
Rayya, ya aka yi?
Lafiya ƙalau.
Ya na ga takalma a hannu kuma?
Wallahi tsabagen ina so in zo in ganka ne, shi yasa nan ma manta ban sa takalmin ba.
Subhanallah. To ai Rayya, ke ce baki da wata tada sai sa takalma masu wannan dagogoro gogoro. Ran da wannan takalmin ya buga ki da ƙasa za ki gane kurin. Ina sauri zan je, akwai ayyuka da mai girma gwamna ya bani, zan je in gudanar.
To jin mana.
Menene?
Lokaci na yi kyau mana, baka ganni ba ne?
Rayya, kin yi kyau. Kin yi kyau. Ƙwarai kuwa. Sai dai hodar da kika bunguda a fuskan ta yi yawa. Kamar za ki tashi. Bari in wuce. Sai mun sake haɗuwa.
नहीं, नहीं।
Wai me ke faruwa ne?
अब नहीं छोड़ेंगे।
Ya na ga me ke damun ki? Subhanallahi Rayya. Me haka ne? Na ce a gwada baki maganin bature, an ce watakila ma farfaɗiya ce ke damun ki, ki haƙuri, ki haƙuri. Sannu kin ji? Sannu, sannu. Bari in fita in je in kirawo liman. Allah ya sa ma yana nan. Sannu kin ji?
Kai haƙuri malam, mun ɗan tsaida kai. Mun tsaya kammala wasu muhimman abubuwa ne wanda ake buƙatar su cikin gaggawa.
Babu komai Hajiya, na san yanayin aiki ne. Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Kafin na shigo nan na lalleka gidan naku Hajiya, abubuwa duk sun lalace.
Al'amarin ai sai dai addu'a kawai.
A kwanaki na ji labarin kuna fama da rashin mota ko?
Wallahi kuwa, motar gidan daman guda ɗaya ce kuma ta tsaya. Idan za mu kai yaran nan asibiti ko makaranta sai dai mu nemo na haya. Wani lokaci ma ana ruwa za ga mun fito kan hanya neman mota. Mun kai kukanmu ga gwamnati amma shiru kake ji.
To babu komai. Allah ya kawo mafita insha Allah. Ga wannan makullin mota ne da takardun ta ko? Sai mu je ku gani Hajiya.
Malam? Masha Allah. Allah ya saka maka da alkhairi.
To amin.
Irin ku sun yi karanci a cikin wannan al'umma tamu.
नहीं, कुछ नहीं छोड़ेंगे। ba zai yi haka likitin ba.
Shigo, shigo malam. Ka ganta.
Ba zai yi ba. कुछ नहीं छोड़ेंगे। Ba zai yi ba. कुछ नहीं छोड़ेंगे।
Babu shakka su ne sharrin aljanu ne wannan.
Ba zai yi haka likitin ba.
Indiyawa ne, baki ji tana indiyanci ba?
Ai ni ban iya Indiyanci ba malam. Na ɗauka ma French take yi.
A'a, ai ba ita take yi ba. Su suke yi. Indiyawa ne.
Au, a aljanun ma akwai Indiyawa? Ni malam gani nake wannan farfaɗiya ce. Ko kuma typhoid. Ka san typhoid yana da effect irin wannan a jikin mutum.
Kamar yadda muke da ƙabilu daban-daban a cikinmu mutane, haka su ma aljanu suna da ƙabilu daban-daban. To nata Indiyawa ne.
Shikenan.
To, kar ki damu, zan cire mata su. Insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas, min aljinnati wan nas, min aljinnati wan nas. Alhamdulillah. Insha Allahu na kore su. Ni zan koma. Akwai wasu addu'o'i da zan bayar a kawo gabata tana sha. Sannan kuma ku bar ta ta huta. Sai an jima. Allah ya sauwaƙe.
Gode.
Wayannan yara da ba su da uwa ba su da uba ya kamata a ce ana lura da al'amuransu. Amma abun da yake ban mamaki ma yadda gwamnati bata damu da gidan marayun nan ba. Haka ma al'umma cikin gari.
Abin takaicin Hajiya shine gwamnati tana almubazzaranci da kuɗaɗe alhali ga mabukata.
Haka ne kam. Ni ma kaina ina wannan aikin ne ba don albashi ba. Inda domin albashi nake wannan aikin da tuni na bar wannan aikin. Rabonmu da wani ya zo nan gidan da zulman taimakonmu har na manta. Wani lokaci ma haka yaran nan suke zama da yunwa, da ƙyar suke samun abin da za su ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kullum kuma al'amarin gwamnati ƙara lalacewa ma yake yi. Ya kamata a ce al'umma cikin gari sun shigo cikin wannan al'amari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Rayya, menene kuma? Kaina ne yake ciwo. Yo ba dole kanki yayi ta ciwo ba? Ke ce kullum kwalliya sai ka ce tamkar aljana? Eh, gashi son jin kiɗe-kiɗe sai ka ce kanwar Michael Jackson? Ko so ɗaya ban taɓa ganin ki kin ɗaga Alkur'ani kin karanta ko aya ɗaya a ciki ba.
Ni ba wannan ya dame ni ba, Anty Salma.
To menene?
Anty Salma, ba ni da kyau ne?
Kina da kyau mana, me yasa kike tambaya na?
Irin wulaƙancin da Yakubu yake min ba na iya jure.
Dan Allah dan Annabi ki daina kawo maganan Baba Yakubu. Ba ajinki ba ne. Eh, ya kina ba kanki ciwon kai akan abin da bai kai ya kawo ba.
Me kike nufi? Kina nufin ban kai ya aure ni ba ne?
Gaskiya ki nema daidai ki. Au. Kuka kike yi? Kin ji kuma kin gani.
Haka kika ce. Ni kuma wallahi sai na baki mamaki.
Ikon Allah. To, lalle ya kyauta. To, godiya nake Malam Musa, na gode. Yauwa. A haba yanzu ma kuwa, yanzu kuwa. To ai irin wayannan labaran su ne dama irin labaran da muke so mu riƙa ji. Ok, to shikenan Malam Musa, na gode. Yauwa, sai mun yi waya. Yauwa. Usman, zan je wani guri in dawo.
To ina kuma za ka je?
Ah, wannan wanda muka gama waya da shi yanzu. So ya kira ni yana ta murna wai an kai musu kyautar mota. So, shi ne nake son yanzu in je in ji.
Sahabi kenan. To kuma menene abin labarai a nan dan kawai an kai sabuwar mota gidan marayu?
To ka san waye kai musu motar?
Sai ka faɗa.
Ina shahararren malamin nan Malam Salim. To shi ne kai musu kyautar motar.
Malam Salim kuma?
Kwarai kuwa.
To ai kuma na ga kaman shi ma yana da makaranta kuma tana buƙatar irin wannan motar. To amma ko dai motocin ne aka bashi su da yawa shi yasa har zai.
To ta yiwu, amma abin da nake son su ne shine ai dalilin da yasa zan je din dan samo cikakken labari.
Na fahimta.
Eh, bari in je din.
Okay, to shikenan.
Ya, ina laptop ɗina kuwa?
Oh, sorry, na manta ban gaya ma ba. Mary ce ta ɗauka, ka same ta a reception.
Ok, to ba damuwa. Bari in je ɗin.
Alright, to a dawo lafiya.
Yawwa. Aha. Hajiya.
Na'am.
Ashe kin fito ina shirin shiga ciki?
Wallahi.
Ashe ma kin tashi?
Fita zan, na tashi daga aiki ai.
To, a daman na zo ne jin bayani dangane da motar da aka ce Malam Salim ya kawo muku.
Wai kana nufin da ni za ka yi hira a gidan rediyo?
Eh, haka ne Hajiya.
To a'a, wallahi ba zai yiwu ba Sahabi. Saboda ni ma'aikaciyar gwamnati ce, ta yaya zan yi hira da kai a gidan rediyo? Wannan dalilin shi ya hana ni fita kafafen yaɗa labaru in miƙa godiya, saboda yanzu sai TV ya zama ƙari. Ba zan iya ba, ka yi haƙuri Sahabi. Ba zai yiwu ba, ka ga tafiyata. Sahabi.
Karatu sai da bita, kun ji ko? Eh, a riƙa bita. In ana bita karatu ya fi zama, kun ji ko? Yawwa, to madalla, na gode. Allah ya muku albarka ko. Allah ya muku albarka, sai an jima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na gajiya.
Malam barka dai.
Na gajiya.
Yin lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sai haƙuri fa, ka san muna fama da ɗalibai.
Eh, to ai ba komai.
Wallahi tallahi ƙwarai.
Haka sha'anin yake.
A ɗazu mun fara tattaunawa a waya. Da me da me kake buƙata daga gare ni ne, Malam Sahabi?
Eh to malam, inda akwai abin da nake buƙata bai wuce sanin cikakken labarin abin da ya faru ba.
Game da me ba?
Eh, game da raɗe-raɗin da ke yawo a gari cewar ka bawa gidan marayu mota kyauta. A wata ruwayan ma sai na ji cewar wato gwamnati ta baka motar. Shin malam, menene gaskiyar lamarin?
Eh, gaskiya ne, maganar haka take. Wato abin da ya faru.
Malam, idan ba damuwa zan so a ce na ɗauki muryarka saboda masu sauraro.
Kar ka damu, bismillah mana, bismillah.
Yawwa. Yawwa, malam, menene gaskiyar lamarin raɗe-raɗin da ke yawo a gari cewar ka bawa gidan marayu kyautar mota?
Da farko maganar haka take.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin namu mai taken Keke da Keke. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa mun yi tattaki musamman zuwa ga shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Malam Salim, inda muka zanta da shi game da raɗe-raɗin da ke yawo a gari cewa gwamnatin nan tamu ta Alfawa ta ba shi kyautar mota bas, shi kuma ya bayar da ita ga gidan marayu. Waƙa dai a bakin mai ita aka ce tafi daɗi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance.
Eh, an kira ni gidan gwamnati kuma an bani kyautar mota. Kamar yadda na faɗa ma kuma na kai ta inda ake da buƙata. Domin ni ba ni da buƙata.
Kafin mu tattauna da babban malamin, na fara ziyartar gidan marayun ne don jin ta bakin masu ruwa da tsaki a gidan marayun. Amma sai dai kash, ba mu samu haɗin kai ba.
A bar siga.
Sai dai daga majiyoyi masu tushe mun tabbatar da Malam Salim ya kai motar domin mu ma mun ganta da idanunmu. A harabar gidan tana ta sheƙi sai ka ce wata ɗan daren 11.
Shi kyauta. Gano.
Na'am.
Allah shi kyauta.
To masu sauraro, kun dai ji waƙa daga bakin mai ita. Shin ya dace gwamnati ta ba wa malaman addini kyautar motoci masu tsada a maimakon ayyukan raya ƙasa, kula da marasa lafiya, ilimin matasa? Sai kuma a wani labari da muka samu daga unguwar Maɗaci cewar wata mata ta lallasa mijinta bayan sa'insa da ta faru a tsakaninsu.
Wallahi na ji alert ɗin, ranka ya daɗe. Kuma na yi ta ƙoƙarin in kira ka a waya domin na yi godiya, ban same ka. Ba ka da matsala. Za ka samu duk abin da kake so. Ƙwarai da gaske. A za mu yi magana in anjima. Eh, zan kira ka. Goben za a fita. To shi kenan. Na yi tsammanin kin yi bacci.
Kai da wa kake magana?
Da ni da malam.
Malam kuma? Bacin na ji kamar kana maganan kamar ka ji alert ne?
Kin san akwai wasu magoya baya wanda suka turo kuɗi ta account ɗin. To shine nake magana da su. Kin san gobe za mu fita rally, kuma kuɗin wanda za a zuba mai a mota ne.
Ok to. Na ji. Ka san me? Ina so mu tattauna ne kan maganan Aiman. Saboda damuwansa wallahi ya yi min yawa, yana damuna. Ya kamata mu gaggauta yin wani abu fa a kan shi.
Kai yaro na, menene ya taso da kai haka daga bacci? Eh?
Daddy, yaushe idona zai buɗe in na dinga ganin ka? Duhu nake gani, ba na ganin ka.
Ka yi haƙuri, ka ji yaro na. Ta rana za ka ganni, ka ji ko? Ka yi haƙuri. Mu je ka kwanta.
Mommy.
Mene haka kika wani tsorata ni da Allah?
Yi haƙuri, Mommy. Baba ya shigo ne?
Lafiya ke neman sa?
Lafiya lau, kawai ina son na gan shi ne.
Yana ɗakin shi.
Ya ake, Salma?
Daddy, na yi tsammanin zan zo in tarar da kai kana sauraron shirin Keke da Keke da ake gabatarwa yanzu.
Hai, Salma, jikina ya ɗan yi nauyi ne. Kin gane?
Daddy, wallahi akwai matsala.
Wace matsala kuma, Salma?
Malam Salim ne ake hira da shi yanzu a gidan rediyo. Yake cewa an ba shi mota a cikin gidan nan. Ya kai shi gidan marayu don gwamnati ta kasa ba su.
What?
Wallahi kuwa. Har ɗan jaridan ma ke tambayan shi me yasa ya ƙi riƙe motan, ya ce wai gidan marayu sun fi shi buƙata.
To shikenan, ba damuwa, zan saurara.
Amma Daddy, wai me yasa wayannan abubuwan ke faruwa ne?
Salma, na ce zan saurara.
Daddy, ba maganan saurara ba ne, ya kamata a gyara.
Get out of here, Salma.
Hello, sir. Your Excellency. Kai ne gwamnan gobe, insha Allah.
Ko ma suna ƙi bare ma sun yadda sun so. Allah ya taimake ka ranka dai. Ina ji ranka dai. Na'am. Eh. To. To. Ai Your Excellency. Ba za mu taɓa saurara masa ba. Dama ai mun ba shi dama ne ta ƙarshe. Ƙwarai kuwa ranka dai. Your Excellency an gama. To shi kenan sa. Alo? A tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ina fata ka gane ai.
In biya talauta mata, wa taɓa mini ta yi maganinta.
Ba na jin daɗi.
Kika tayi me?
Ba na jin daɗi ne.
Me ke damun ki?
Na ce maka ba na jin daɗi.
Ba ki jin daɗi. Ba ki jin daɗi ko ba ki da lafiya? Ya kamata in ga.
To sarkin gwarawa na ji. Ba ni da lafiya.
Ba ki da lafiya. Me ke damun ki?
Bayana ne.
Ba ki ta bayan ki tejo.
Eh, bayana.
Ah, na gane. Ya kamata ki da magani. Tanyi ne ki damun. Tanyi.
Ba sanyi ba ne. Ni kaɗai na san abin da yake damuna. Za ka raka ni gidan... Za ka raka ni unguwa?
Guguwa.
Unguwa.
Unguwa. Da ka. Ani akan ki tayin da ƙarfi na kale. Na da kake.
Gidan ɗan Kande za ka kai ni.
Kika te?
Gidan ɗan Kande.
Ɗan Kande. Ɗan Kande kuma. Me dami wa gidan ɗan Kande? Ɗan Kande kuma.
Kai me yasa ba ka iya magana a hankali ne ya wali? So kake ka tona min asiri? Gurin shi zani, shine mai maganin ai.
Ba komai. Damu dai. Kar ki damu. Ko ai ma kan ki dan iya yi. Dalaka ki hajiya matan take duwa. Karɓo magani.
Ya wali, dan Allah kai shiru. Kai shiru kar ka tona min asiri. Kuma ina so in gaya maka ba na son kowa ya ji. Da daddare nake so mu tafi.
Kama kunne na.
Eh, sai dare yayi, ba na son kowa ya ji.
Dare.
Eh.
Dare yayi za mu tafi.
Za mu tafi, ka dinga magana a hankali.
Za mu hankali fa nake. Shikenan. Kuma ba ki mun sallama bakin tafi. Allah ka ba mu mai da mai gidanmu. Bacci na te difa.
Ai baka isa ba. In kaga kayi bacci a cikin gidan nan to zuwa muka yi muka je muka dawo. Wuce mu tafi.
Na tani da matifa.
Me ka ce? Me ka ce?
Na ce duk abin da take to haka ta yi.
Ƙarya kake, ba abin da ka ce kenan ba, cewa kai ka haɗu da masifa. Ni ce masifar?
Da ida ta dina ta.
Ka wuce mu tafi kuma kai ƙasa ƙasa da muryanka, kar ka tashi maƙota da muryanka kamar injin niƙa. Ka je ka ɗauko takalmi. Takalmi, ka je ka ɗauko takalmi. To ka ji abin da yake tafe da ni. Burina na ga na mallaki kafa gwamna. Ya yi ta min abin da nake so. Kuma ya ta bibiya ta, ba wai ni na dinga bibiyansa ba.
Wannan shi ya fi komai sauƙi.
Allah, abin ba wuya ko?
Ƙwarai da gaske. Kin san gashin baki?
Wani irin gashin baki?
Wanda maza suke ajiyewa a nan.
San shi. Shi ma kuma kafi gwamna yana da shi.
To ki je ki samu ki ɗan yanko kaɗan ki kawo mu.
Nawa kenan? Kana nufin gashin bakin shi kafi gwamnan zan yanko?
Ko ba za ki iya ba ne?
A'a, zan iya.
Sai na ganki.
Me nake gani haka mutane riƙe da makamai?
Ranka daɗe, ai ka san wancan karo da muka fita mun haɗu da 'yan matsaloli. To shi yasa na gayyato su wannan karan, saboda idan mu ma mun fita da an kawo mana wani wargi muna da masu ba mu tsaro.
Kai yanzu ka ga ya kamata a ce jama'ar mu ba su ɗauki wayannan makami mu tafi tare da su. Kada fa ka manta, mu jam'iyyar ko siyasar mu ba irin ta waɗancan abokan adawa masu yawo da kayan faɗa, mu ba ma amfani da wannan. Siyasa muke yi mai tsafta. Kuma ka san jama'a ko in ce mutane sun ɗauke mu mu masu son zaman lafiya ne. Don haka duk abin da za mu yi mu kare mutuncin jama'a mu ya kamata mu yi shi. Ko kana ganin ya dace a bar su su tafi dai?
Eh to gaskiya haka ne, ni ban yi wannan tunanin ba.
To gaskiya a yi shi. Ni dai zuciyata ban gamsu da haka ba.
To abin da za a yi dai ranka ya daɗe, to bari a yi musu magana sai su aje makama.
To gaskiya dai abin da ya kamata kenan.
A dakata, a dakata, a dakata, a dakata.
Saurara, a dakata, a dakata. To Allah ku yi haƙuri, duk waɗanda suke ɗauke da makamai su ajiye, ba ma son tafiya da makami. Siyasar mu mai tsafta muke yi, ba ta rigima ba, ba ta tashin hankali ba, ba ta tada zaune tsaye ba. Saboda haka shugaban jam'iyya da sauran 'yan tawagar sun yi gaba. Mu ma nan ba da jimawa ba insha Allahu za mu ƙarasa wajen kamfen.
A dakata, a dakata.
Yawwa, don haka kowa ya je ya shiga mota. Mu ma insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu isa wajen.
Yawwa, ga mu nan mun taho. Eh, muna kan hanya, mun taho. Mun taho.
Hello, sir. Oh my God!
Wato izhari, ikhfa'i, iqlabi da kuma Idgami. Saboda haka wayannan guda hudun dole sai mutum ya san su, ya haddace su, sannan zai san ƙa'idojin karatun Qur'ani. Ina ganin yanzu ya kamata a ce ku rubuta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallah, barka da.
Barka ne.
Allah yana son magana.
Ni?
Eh.
Ina zuwa. Amma ku yi muraja'a kafin dawo.
Yaya? Ya aka yi? Me ne? Me na muku na kai ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ne muku?